A cikin shirin PAP Hausa na yau, muna tare da mutumin da muryarsa ta taimaka wajen saita muhawarar siyasa mafi tsauri a Najeriya a wannan zamani. Jarumin mai sukar gwamnatoci da masu iko ba tare da tsoro ba, wanda nan da nan ake saurare idan ya yi, kuma an fi saninsa a ƙasa da kalamansa marasa sassauci da salon magana ba tare da nadama ba. Yana iya furta abubuwan da mutane da yawa ke tsoron furtawa a bainar jama'a, balle a kunnen masu mulki. Yana kiran kansa da mai tonan sililin da ba biyansa aka yi ba. Ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin ɗan adam da fallasa take haƙƙinsa, kuma mutum ne mai ƙaunar Najeriya. A yayin da shekarar nan ta 2025 ke gab da karewa, muna tantance yadda gwamnatocin APC ke aiki da kuma yadda suke akan tattalin arziki, tsaro, diplomasiya, cin hanci da rashawa har zuwa ayyukan raya ƙasa. Sannan tabbas babbar zaɓen da ke gabansu na ƙalubale na 2027 shine zai tantance wannan aikin ya karɓa sake karɓar su kuwa a'a. Domin kuwa shekarar 2026 hakika shekara ce ta fafutukar zaɓen. Alhaji Mahadi Shehu shi muke tare da shi a wannan zaure. Kar ku manta ku yi subscribing a shafinmu na YouTube, sannan ku bi shafukanmu na sada zumunta. Akwai ƙawayen talabijin ɗinmu irin su Muhasa da kuma Tozali da Liberty TV. Sunana Usman Kabara. Jama'a, barkanmu da dawowa cikin shirin PAP Hausa. Kamar yadda na ce, muna tare da babban bako kuma mai fafutuka da gwagwarmaya da aka san shi da Mahadi Shehu. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da shigowa.
Barka Malam Usman, ina gajiya.
Ya kwana da yawa?
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Maganar gwagwarmaya. Wacce shimfiɗa za ka fara mun, saboda a 'yan tsakanin nan, musamman a shafukan sada zumunta, ka yi ƙaurin suna. Yaya aka yi ka fara gwagwarmayar nan ma tukun?
Ai duk ɗan adam, duk ɗan adam ɗan gwagwarmaya ne. Ko ya faɗa ko bai faɗa ba. Yanzu idan ka ɗauki, za ka samu mutum ɗaya daga Litinin zuwa Litinin sai ya ci kasuwa bakwai. Duk inda ke da kasuwa kusa da shi. Kaga wani ɗan gwagwarmaya ne na neman me? Na neman Abinci.
abinci.
Ɗan gwagwarmaya ne. Wani kuma duk inda ake taro na ƙara ilimi, ko da kwana 10 za a jira, sai ya je kowane tarurruka. Ɗan gwagwarmaya na mi? Na neman ilimi.
Na neman ilimi.
Akwai wani mara lafiya wanda shi duk inda ya ji akwai magani, bai da lafiya, neman lafiya yake, duk inda ya ji akwai ƙwararren likita wani fita asibiti, ɗan gwagwarmaya neman lafiya.
Sai ya tafi.
Saboda haka gwagwarmaya tana tare da kowa.
Kowa.
Kowa na da ita, ko ya bayyana ko kada ya bayyana.
ya ɓoye. Ni sa ka zaɓi ta siyasa to kai?
Ai ba ta siyasa ka zaɓa ba.
Ko zaman rayuwar yau da kullum?
Sai na zama rayuwar da kullum. Ita ce wanda akasar mutane ke shakka yin magana a ciki. Saboda me? Saboda haɗarin da ke cikinta.
To kai baka tsoron hatsarin?
To ai kuma ɗan adam na tare da haɗari, ko a gida, ko a sama, ko a ƙasa, ko a cikin ruwa, ko da dare, ko tsakar dare, ko da asuba, ko yana da kuɗi ko bai da kuɗi, ɗan adam cikin haɗari yake. Saboda haka baka guje mu haɗari.
Dare da rana kuwa.
Mai guje mu haɗari, haɗari zai same shi har ɗakinsa.
Haka. Bari mu fara, akwai wani tweet ɗinka da kai na X, shafinka na X, wanda kake nuna cewa babban bala'in da ke fuskanta arewacin Najeriya, ina fassarawa ne a nan, babban masifa da ke fuskanta arewacin Najeriya, kayi magana cikin magana ne inda kake maganan cewa mutanen sun kasa ko kuma shugabanni sun ƙi yarda da zahirin abin da ke faruwa, inda asalin magana ka kake cewa sun raba tunaninsu wajen shuka, kamar ka je ka shuka maimakon damuna sai ka je ka shuka a tsandauri ko lokacin sanyi, wanda ƙarshe mai shirme dai kawai zaka girba saboda a damuna ake shuka. Za ka yi ɗan sake buɗa min wannan?
Buɗe shi ne, kowa ya san halin da ake cikin su arewa. Firgici, fargaba, tsoro, tashin hankali, yunwa, fatara, jahilci, rashin kwanciyar hankali, rashin tabbas, duk akwai su a arewa. Amma shekaru 50 da suka wuce ba su da suka wuce. Mu mun ga wannan shekarun.
Wa'annan abubuwan babu su. In ma akwai su, ba su kai tsananin yanzu ba. Kana ma iya cewa babu su. Me yasa? Saboda tunanin shugabannin da, shugabannin arewa, da tunanin shugabannin arewa na yanzu hannun riga, sun sha bamban.
Da tunaninsu a daidai yake kenan.
Daidai yake. Me daidai? Sun san cin amana, suna gudun cin amana. Sun san zalunci, suna gudun zalunci. Yau misali in tambaye ka, banda gidan Sardauna da aka mai da Arewa House, a gaya min gidan Sardauna ɗaya ko a London ko a America ko a Dubai ko a Abuja ko a Lagos.
An ce a labari ma kamar an ce ko na Sokoto na gado ne.
To, na gado ne. To ga irin wannan kuma ya riƙa matsayin da komai yake so lokacin zai yi, saboda mutane suna cikin duhu ma, duk abin da ga dama zai mallaka.
Da gaske ne ya mutu ya bar duniya da ko naira fan nawa ne aka ce?
Ni ma an ce fan 3 ne ko 6. To kaga irin suna tunanin cewa na ɗaya dai sun san akwai sakamako. Ko ba daɗe ko jima za a mutu, za a yi sakamako. Kuma shi shugaba ma za a mai sabo
za a yanzu ma suna ta sallah sun ce akwai.
Za a mai bincike na musamman, saboda shugabanci abu ne mai nauyi. In kai wasa sai dabba ta kawo ƙara ka gaban Allah. In kai wasa sai tsuntsu ya kawo ƙara ka gaban Allah. Sannan maganar mutane ma gaba ɗaya sai sun zo gaban Allah da kai suna neman haƙƙinsu. Shugabannin mu na da sun san akwai wannan ran sakamako.
To a yanzu ma za ka ga musulmai ne da kiristoci kuma sun yarda da wannan.
Ai ba Ai ba sallah bace ba.
Me ya bambanta? Me ya bambanta?
Ba sallah bace ba, kuma ba kiristanci ba ne ko addini, a'a. Fahimtar addini ke sa ma kana'a.
Ba yin addini ba, zama a cikin addinin ba tukun.
Fahimtar addini ke sa ka gane haɗarin cuta da ƙarya da sama da faɗi da cin amana. Sanin addini ne, ba yin sa ba ne ba.
Haka.
Da yawa ake ce ma masallata wailul lil musallin.
Azaba ta tabbata ga kuma mai sallah.
Azaba to musalli a ce kuma mai sallah ne aka ce maka.
Amma za a ce sai dai.
Sai dai wanda ya kaza, wanda ya kaza, wanda ya kaza. A addinin Kiristaniti ma sanin shi ne ke sa Kirista ya kama kansa, bai cutar da kowa, bai bari kuma a cutar da kowa, bai haɗa baki a cuci kowa.
Don ya tafi da bisa tsarin addininsa.
Saboda addininsa ya koya masa haka. To shugabanninmu na da a nan arewa, addini ya musu jagoranci.
Da fahimta.
Na yanzu kuma suke ma addini jagoranci. Bambanci shine ga abin da addini ya ce, sai ka samu shugaba a arewa ya karkata akalar masu addini, malaman addini, ya sa su hanya ta cuta, ta ƙarya, ta yaudara, saboda me? Ya fahimci suna son abin duniya. Na biyu, bambancin shugabannin da da na yanzu, kaɗan na isassu. Sai ka samu gidan permanent secretary ko gidan local government chairman, in ka ji ana miya mai zaƙi, ƙarshen wata ne an biya albashi wallahi.
Irin sannan a ci dabgi.
Sannan a ci da daɗi. Bayan wannan sati ɗaya biyu an shiga cikin wani Babu kuɗi.
Ba kuɗi. Yana jiran wani albashi.
Bambancin shugabannin da da na yanzu shine shugabannin da kowa nasu ne, makwabci nasu ne, ɗan uwa nasu ne, aboki nasu ne, wanda ma ba sani ba nasu ne. Inda kake gane bambancin, za ka ga shugabannin da ba su ɗauka 'ya'yansu su kai makarantu na musamman a lokacin da 'ya'yan talakawa makarantun banza.
lokacin.
Wallahi mun da 'ya'yan manyan mutane muka karatu. Ni ɗan talaka ne, amma 'ya'yan su kasa Kashim Ibrahim, 'ya'yan manyan-manyan ma'aikatan gwamnati da su muka yi makaranta. Ga 'ya'yan talakawa, ga 'ya'yan masu mulki, ga 'ya'yan masu dukiya, haka muke sarƙe. Su ne shugabannin mu na da. Amma na yanzu sai ka ga mutum ya ɗauki ma'aikacin gwamnati ne, ya ɗauki 'ya'yan shi huɗu biyar ya kai London, wasu ya kai Dubai, wasu ya kai America. Banda wannan aikin na gwamnati bai aikin fari, bai aikin baki. Kai ka san ina ake samun kuɗin ake bin wa'annan kuɗaɗen makaranta.
Wani lokaci sukan ɗan yi barazanan cewa sukan ɗan yi ƙananan business.
A gaya mana business ɗin, sannan in kuma suna business ɗin su kawo mana takardar haraji suka biya, saboda kowane business Eh, shi ne shaida.
Saboda ya zama shaida kenan.
Ina business amma banda aikin gwamnati Ga haraji.
Ga haraji.
Duk ƙarya suke yi. Wallahi makareta ne mai da ranar kuɗin mutane ne aka durmi a hannu, ake sata, aka sata, ake wasosan kuɗin mutane, ake jin daɗi, ake ɗauka 'ya'ya kai waje.
To tunda kana maganar kuɗi da kuɗin dukiyar ƙasa, kwanan nan dama EFCC ita ma in aka duba za a ga cewa ta mutane da yawa sun shiga komata, ciki har da tsohon ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami, wanda sai ake ganin cewa a to wannan kama-kaman da ɗaukan matakai akan cin hanci da rashawa. To za mu iya cewa kenan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana ƙoƙari?
Akan mi?
Akan yaƙi da cin hanci da rashawa. Tun gashi ana ta zargo mutane wuyan mutane.
Ni na san masu kallon mu, wallahi da kai wannan tambayar dariya suke. Me yasa Me yasa dariya?
Me yasa za su yi dariya?
Wai a cikin daji ne sai zaki ya ce a tara mai dukkan dabbobi su zo.
Su zo.
Zai ja kunne, zai kafa doka. Aka tara gaba ɗaya, sai aka fara da Ya aka fara da mazuru da mage.
Suna mun dawa an taro su.
Aka tara su gefe guda, aka ce daga yau shugaban daji ya kafa doka, ya ce babu sauran cin kajin makwabta.
Tauha.
Kuna ji? Suka ce muna ji. Kun gane? Mun gane. Akwai mazuru na riƙe da ya ciwo wata kaza makwabta ya ciro. Akwai cinya a bakinsa haka.
A bakin shi, eh, ya riƙe.
Sai aka ce, kai babban mazuru, ka gane? Sai eh, na gane, amma wanda ta baki na.
Banda ta wannan, wato Wannan ta sha kenan.
Banda ta baki na. Eh. Idan aka farka aka ce wannan gwamnatin na yaƙi da cin hanci da rashawa.
Su wanda aka kama kenan banda na bakin su.
Eh, banda bakin su. Eh, abin da za ka fara tambaya shine, akwai waɗanda ke cikin gwamnatin nan yanzu suna riƙe da mukamai manya-manya. Suna gab da za a kai su kotu. EFCC ta sani, ta gama bincike, ta samu su da laifi, za a kai su kotu a gurfanar da su saboda cin hanci da rashawa da cin amana ƙasa da ɗiba kuɗin mutane. Kwatsam ana ba su mukamin gwamnati. Fim, har yau baka jin magana komi game da su.
Sun kai tudun mun tsira kenan?
Sun kai tudun mun tsira. Na biyu.
Amma da mai kai dogara?
A ba sai ya faɗi suna ba. Mai saurare ya sani. Suna nan da yawa, ba su da iyaka a cikin wannan gwamnatin. Akwai gwamna ɗaya wanda EFCC ta bincike shi, ya saci triliyan 1 da biliyan 300. Gwamna ne a kudu. Amma yana canza sheƙa ya koma jam'iyya mai ci, baka jin ana maganarsa.
Tsit.
Akasarin mutane daga suna komawa jam'iyyar APC suna da laifuffuka waɗanda an riga an gama bincike ko ana cikin bincike. Kwatsam sai ka ji shiru, an daina wannan. Saboda ka tsami wannan, kama wannan, ciro wannan, ta yadda zuciyarka ta baka zaɓawa, zaɓe ake wajen wa ake kamawa da cin hanci da rashawa. EFCC wallahi billahi da tana yin aiki da ba haka ba. Amma in ka tambaye ni, ni ina a matsayin na Mahadi, in ka ce menene aminta ka ga EFCC?
To mece ce yawwa?
Daga 1 cikin 10.
Maki 1 zuwa 10.
Eh, sai in ce maka rabi.
Me yasa ya zama rabi?
Saboda kawai sunan ma EFCC rabi, amma sauran tara da rabi ya zube in ka ɗauko.
Za ka ɗauki rabi ne a cikin 10, ka tara da rabi ya zube.
Rabi. Eh, ya zube.
Ina cewa tara kamar rabi ne.
A tara da rabi ya zube, ɗayan ma saboda sunan na bashi.
biyar da biyar.
Dan a bar sunan a tarihi.
Au, kuma.
Amma tara da rabi ya zube saboda wallahi tarihi ya nuna musamman EFCC ɗin lokacin Buhari da wannan lokacin.
Me bambancin su?
Zan gaya maka. Wato zaɓa suke yi. Wa za a kama, wa za a fallasa, wa za a bincika, wa za a kai gwamnati. Wa'anda ya kamata a kama ba a kama. Sai ka ji wani ya saci, ana zargin ya saci biliyan 1. Yanzu misali gwamnan Ngige wanda aka kai yana prison yanzu akan 2.2 billion aka ce na kwangila, an kai shi kotu.
Aka ce
Amma muna da tsaffin gwamnoni, tsaffin ministoci waɗanda suka saci trillions ake yanzu. Biliyoyi. Akwai wanda ya saci biliyan 300, wani biliyan 400, wani biliyan 900, wani triliyan 2.
Biliyoyi.
Amma shuru kake ji, ba a magana su, kuma suna nan suna damawa, suna antayawa, suna batayawa, suna jin daɗin su, sun mallaki gidaje da gidaje jiragen sama, suna kuma ana damawa da su. A irin wannan halin ne zaka ce an yi adalci a ciki?
To yanzu idan da a taƙaice zan ce maka, in yau aka baka dama aka ce wannan EFCC din ya za a yi da ita, rushe ta za a yi koko gyara mata zama za a yi, koko to wa zai gyara in gyara wannan?
To dama can da aka kakaro ta, da Obasanjo ya kakaro ta.
Eh, to tun lokacin su dama ana zargin kamar su ma suna farautar mutane.
Da Obasanjo ya kakaro ta, Ya kakaro ta da niyya mai kyau ta cin hanci da yaƙi, amma daga ƙarshe Shi ma sai lokacin shi ya koma da irin wannan lokacin. Shi ma ana kau da kai ga wasu, ana sa ido a wasu. Tun daga lokacin
To abin ya zama kamar wani sunna su.
Eh, saboda ka ni da za a ce mani, Mahadi, ya za a yi DFCC? In ce a rogaza ta, asalin ma'aikatanta, kowa a bashi hakkinsa, a te a nemi hukuma ta 'yan sanda. Ƙarƙashin hukumar 'yan sanda da ma akwai hanci na, akwai sashi na Cin hanci.
cin hanci.
A ji a inganta ta, a bar masa aikinsu.
A bar 'yan sanda kamar yadda duk sauran ƙasashen duniya suke, dai ba ya zama babban laifi aka yi ba.
Wannan shi ne duniya. Shi ne gaskiyar magana. Amma ɗabbaka EFCC ya jawo al'amurra masu sosa zuciya.
Eh, in na fahimce ka kenan, kamar misali in ka ɗauki misali da kamar ƙasa Amurka, suna yaƙi da cin hanci da rashawa, amma zaka ga yawanci 'yan sanda ne suka faro kamowa, sannan sai a tura ma FBI misali su bincike in ya zama ba su gane ba.
Ai, akasari ma. akasari ɗan sanda sai ya gama gaba ɗaya, in ba abin ya gagare shi ba, bai kaiwa ko ina.
Shine FBI za su shiga ciki.
Eh, suke shiga ciki. Amma akasari za ga kusan kishi 10, 8% har zuwa kotu 'yan sanda ne.
Su za su yi komai. Su kai ka kotu. Su ne.
Eh.
Eh, to bari mu ɗan taɓo wata magana tunda dai maganar cin hanci da rashawa muke. Maganan akwai wani bincike da muka yi akan maganan malaman jami'a, inda muka bincike su irin abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya, misali game da irin ƙara matsayi ko ƙarin girma a jami'o'i. Sun nuna yana ci musu tuwo a ƙwarya saboda akwai matsala. Ban sani ba ko ka ji labari kuma ka gane me matsala.
Na gani, na ga binciken da kuka yi posting. Ai akwai yanzu misali ma a ƙasa. Shi dama ma'aikaci kullum abin da yake so ya riƙa ci gaba. Ba ya tsaya wuri ɗaya ba.
A aikinsa.
A aikinsa. Yau ya koma nan, nan ya koma nan, har ya kai matsayin da ya zama babba kafin ya ritaya don ya samu mai gratuity da pension mai ƙarfi.
Wato mataki mataki.
Eh, saboda haka lokacin da ake abu na gaskiya, shi promotion na ma'aikaci right ne, ba alfarma ba ce ba.
Ba alfarma bace.
Eh, yanci ne na ma'aikaci a ciyar da shi gaba daga lokaci zuwa lokaci.
Tunda yana aikin.
Amma yanzu ya dawo ci gaban ma'aikaci alfarma ce, ba dama ba ce ba. Sai ya ga yaro ɗan level 10, sai ga an ɗauke shi an ba shi permanent secretary a jiha. Kaga an kashe gwiwa.
To misa ba za a kai ƙara hukuma ba?
An yawa an kai shi an kashe gwiwa duk waɗanda ke ƙasa. Yanzu misali abin da ke ƙasa yau a Najeriya.
Nisa ba za su kai gaba ba?
Shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu.
Oh, to kan ɗakin kenan.
Eh, ya ɗauko ADC ɗinsa. Dama da ya hau, yana hawa bara ya maida shi lieutenant colonel. Ya maida shi colonel.
Eh, daga
Daga lieutenant colonel.
To ko ya zo daidai wannan lokaci ne.
To kuma shekaran jiya waccan ya maida shi brigadier general. Now haɗarin wannan abun shine kafin ka canza matsayi na soja ga da kanal zuwa brigadier general, sai ya ji wasu kwasa-kwasai, sai ya ji wasu horarwa a gida da kuma waje.
To ku kun tabbatar bai je ba?
Wanda bai je ba, wani gardi bai je ba, wannan ADC ɗin shi bai je ba. Amma abin damuwa shine ADC ɗin fa yana da waɗanda suka je makaranta tare, 'yan ajinsu ɗaya.
ADC.
Wannan ci gaban da aka yi masa zuwa kanal ya bar fa abokan aikinsa 'yan aji ɗaya, ya bar su baya. Har yanzu suna kanal, suna lieutenant colonel.
Suna lieutenant colonel dai. Ya samu mukami biyu a sama.
Shi kuma Ya ɗau mukami biyu a saman su yanzu. Haɗarin abin nan shine ɗan ajinsu ya koma babban su.
Ya girme su.
Wa'anda ma suka girme shi a soja ya koma daidai kunnen doki da su.
Na gane.
Irin wannan abin ma'ana ka ɗauki mutumin nan ka je ba shi shekara 10 sama da yadda ya kamata ya kai. Wannan shine babban haɗari. Ya nuna cewa ci gaba yanzu a soja ba magana ba ce ta ka je kwasa-kwasai ka cancanta. A'a, wa ka sani, wa ya san ka, wa ya maka alfarma. Irin wannan abu na da babban haɗari, yana kashe gwiwa.
Gwiwa, eh.
Yana ɗaga hankalin ma'aikata, kuma yana sa ƙasa ta kaskanta. Yanzu misali, duniya na kallon abin nan da aka yi, sojojin duniya gaba ɗaya, sojojin Najeriya suna sarƙuwa da sojojin duniya. Daga yanzu dan ka je ka ce kai general ne a Najeriya, ba mai ƙara kallon ka da mutunci a ƙasashen waje ba, saboda an san general ne na siyasa.
An ɗora ka ne ba tare da kayi ka cika sharaɗin ta ɗorawar ba.
Wanda da kake magana, wani ɗan abu nake bincikawa yanzu haka, wanda yake nuna muƙaman sojoji. Dama ina son maka tambaya ne in ce, to what me isa ba za a kila ƙara musu girma ba idan aikin su ne ƙwazo ya ƙwazo har aka ga ya dace? To amma a nan an nuna cewa muƙamin soja daga wannan mukami kamar da kake magana, lieutenant colonel zuwa akalla akwai shekara 3 zuwa 5, abin da binciken ya ce
Ƙaranci shekara 4, Karanci kenan. Kaga shi shekara 1 ne aka ɗora shi. Kaga ya
Gaba ɗaya ma shi shugaban ƙasa shekarar sa 2 ne da wani abu da
shekarar shi 2, amma kaga yanzu wannan shi ADC ɗinsa, daga lokacin da aka ɗora shi zuwa kanal zuwa brigadier, ya wuce 'yan ajin su gaba ɗaya har abada.
To amma kuma baka tunanin
Yanzu ɗan ajin su fa ya kalle shi ya gani sai ya zo ya sara mashi sa ɗan ajin ku.
Sai ya sara Abin da ke kawo su siyasa
Ba ma shi kaɗai ba. Wanda ma yake gaban shi Sai ya sara saboda ya wuce shi.
sai ya sara mushi.
Wannan ba shugabanci bane ba. Wannan ba wayewa bace ba. Wannan ba ci gaba ne ba. Wannan ganganci ne da kuma lalata tarbiyya ta sojoji da kuma lalata institutions na sojoji.
Alhaji Mahadi, za ka ga mukami a Najeriya na soja ana kiran shugaban ƙasa Commander in Chief of the Nigerian Armed Forces. To ba kila da wannan damar ya amfani.
A'a, tsarin mulki daban, akwai sharuɗan aikin doka ta sojoji.
To misa sojojin suke yadda amma a tunaninka? Tunda ai akwai manya a sojojin, akwai shugaba.
Wannan ina fata Allah ya sa wata rana wani general mai ƙarfin hali wanda ke cikin gwamnati, Allah ya ba ku sa'a, ya zo nan wurin a cikin mutane ka ce mashi, "General, menene sharuɗan ci gaban soja daga matsayin kanal zuwa brigadier general?"
akwai Mu kamo shi Shekara nawa muke tsammani?
Kila in ka ji daga cikin gida Ka fi yadda.
Zan fi yadda.
Kuma ka tambaye shi akwai sharuɗin da ya kamata soja ya cika kafin a kai shi wani mukami na gaba.
Ko akwai yadda ake a tsallake.
Ko kuma akwai da ake an samu dama a tsallake. Soja ya kamata ya baka wannan labarin, ba Mahadi ba. Amma dai na san cewa
Za mu ci gaba da binciken wanda za mu samu zo kujerar nan.
Amma dai ni na san cewa wannan ci gaba da aka ba wannan ya sa
To kenan ba matsalar jami'a bane kawai kenan.
A'a, ai ba da ake jami'a Ai yanzu ba jami'a ba, da jami'a da cibiyar gwamnati, sojoji, 'yan sanda, sai fa mutum ya farka ya gama aikin ɗan sanda gaba ɗaya, shekarar shi ta ƙare, ya kamata ya tafi, sai ka ji an ce ai shugaban ƙasa ya ce ya ci gaba, ya ƙara mashi.
wato da na gaba aka ga ruwa.
Ina dokar 'yan sanda? Tana nan, ba canza ta aka yi ba.
Aka yi ba.
Ya yi amfani da matsayinsa ya yi kama karya.
Kama karya.
Ana yi a soja, ana yi a custom, ana yi a immigration, an yi ma a soja, an yi a immigration, an yi a 'yan sanda, ba inda ba a yi ba.
Duk ɓangaren da muka yi magana ina son ya zama mun sami mafita a kan shi, kamar yadda a EFCC ka faɗa mana mafita. Wannan me mafitar wannan to?
A koma ma dokar aikin soja, a mutunta ta, a suturta ta, a ba ta matsayinta. Amma matuƙar za a riƙa yi ma doka karan tsaye, ba a son ka karya doka don biyan buƙatar ka, don wata rana kai ma za a karya doka da a haƙawarka. Amma idan ka bi doka wajen yin abu, in za a yi maka wani abu, kai ma doka za a bi.
Za a bi.
Idan ka karya doka wajen biyan buƙatar ka, insha Allah Allah zai ma tsawon kwana, za a karya doka kai ma a cimma.
Mugunta fitsarin fago.
Kwarai da gaske.
Bari mu shiga maganar diplomasiya. A kwanan nan an naɗa jakadu, shugaban ƙasa ya mika jerin sunayen jakadun da yake buƙata har aka je tantancewa duka aka fiffida. A ciki sunayen da aka bayar sun maka ko sun ja hankalinka, ko kuma in a cikin sunayen akwai wanda ya ja hankalinka, ko kana ga ya dace wannan wa'anda aka ba da sunayen su din? Sannan kuma a cikin su wane irin kana ga akwai wanda za su iya taka muhimmiyar rawa hulɗar ma diplomasiya gaba ɗaya a Najeriya, ya kuke kake kallonta?
Ni ko da na ga list ɗin, ko da na ga list ɗin, cewa ne an manta da wasu ba a saka su a ciki ba.
Hulɗar diplomasiya
An manta da masu ɗabi'a irin ta Ƙaruna da Hamana da Fir'auna.
Me kake nufi?
Kuma an manta ba a saka 'yan Boko Haram da suka ce sun tuba ba. An manta ba a saka Eh, an manta ba a saka masu fashi da makami ba da suka ce sun tuba.
Oh, a list ɗin?
An manta ba a saka masu talla ƙwaya da wiwi da kapso da suka ce, ya kamata duk a saka su.
Da suka ce sun tuba. Yanda magana ka tana fa kamar cewa a cikin ambasadojin nan da aka fabbada kamar wasu tubabbin masu miyagu ne.
Ni ai ma'ana kenan, saboda haka ya kamata a kawo duk Masu manyan manyan laifuffuka, ya kamata duk a kamo su, musamman wanda aka ce na yahe maka, na yi afuwa, na kau da kai, na wanke ka.
Da me za mu dogara? saboda tubabbin da suke cikin nan.
Duk a zo a ba su ambasadoji tare da wannan listin. Shine wannan listin zai kare maka ma'ana, ya kare maka fasara. Amma dai abincin daɗi shine an tambayi wani bature kamar shekara 400 da ya wuce.
400.
Eh, 400. Aka ce mashi, wane ne ambasada?
Jakada.
Eh, sai ce jakada shine wani mutum wanda ake aikan shi daga ƙasarsa ya je wata ƙasa, amma dan ya zama maƙaryaci. Ita ce ma'anar jakada. Haka ma'ana ya bayar. Bi ma'ana, sai a ɗauki mutumin Southern Sudan a matsayin ambasada, sai a kai shi America. Sai 'yan jarida su tambaye shi, Yaya so ya ce wallahi Ya ce muna nan hankali kwance.
Yaya? kudancin Sudan? Yaƙin nan ƙarya ne.
Makarantunmu lafiya lau, universitocin mu lafiya lau, asibitocin ma ga magani ma har sai ya lalace ba amfani da shi ba. Kai ka san ƙarya ce, yaudara ce. To shine aikin ambasada. Duk wanda aka ɗauka aka tura, sunan shi maƙaryaci a madadin ƙasarsa. Saboda haka wa'annan duk an aka ɗauka sun yi daidai.
A ƙasa.
A sun yi daidai.
Eh, misa kace sai daidai?
Saboda za su wakilci mu, zai su yi ƙarya a madadin Najeriya. Sun yi daidai.
To a inda tunaninka, wani irin mutane kamata to a ɗauko kenan?
To ai ita diplomasiya ai tana da sharuɗa.
Tunda ai kaga 'yan siyasa za a ce kila loyalist su ne, masu biyayya ne.
Tana da sharuɗa, kamar ka ce za ka shiga university ne, za ka je ka yi karatu. Ai kaga sharuɗa shine akwai abubuwan da aka ce kana da su na darussan nan, ka ci jarabawa kaza, ka kai shekaru kaza, ga abin da kake so ka yi. Ai sharuɗa ne ko? To kafin ka zama jakada, kafin a kai ka jakada, sai an diba asalin tarihinka ba gurɓatacce ba ne ba.
Ɗaya.
Bai yi a farka kana tarihin sai da wiwi da ƙwaya da kafso da koken, amma sai a same ko kai ma mashayin ta ma ne, sai a same ka a cikin wai ambasada. Kaga an yi wa jakadanci wulakanci, an ma jakadanci illa.
Illa.
Bai yiwu a same ka da tarihi na an taɓa rihe ka a gidan prison, ko an kama ka dalilin cin hanci da rashawa, ko an kama ka da yin fyaɗe, sai kuma a same ka wai kai ne ambasada.
Ambassador.
Za ka je ka Suna ya ɓaci.
Suna ya ɓaci.
Ko kuma a same ka da tarihin yaudara da cin amana da ƙarya, kuma an tura ka ambasada. An yi ma jakadanci illa.
Illa.
Saboda haka akwai sharuɗa. Wa'annan mutanen da aka zaɓa a ɗora su, ai kowa akwai tarihin shi a Google.
Duka akwai.
In ma babu shi, akwai a jarida. Wallahi a ɗoro wannan sikelin na an san asalinsa, an san asalin iyayensa, an san asalin garinsu, an san adadi, an san ilimin da ya yi, an san abokansa, an san alaƙarsa da Allah, alaƙarsa da mutane, alaƙarsa da makwabta.
Ilimin da ya
Ka gane, shi ne sikeli.
Shine.
A ɗora a ga in sun hau sikeli nan za su yi nauyi. Na ban mutane da yawo.
Da bincike.
Eh, da bincike.
Mu koma maganar tattalin arzikin Najeriya. A jaridar Punch a wani rahoton ta rawaito cewa gwamnatin Najeriya tana tunani ko ta ma fara shirin karɓo bashin tiriliyan na naira miliyan tiriliyan 17.89 domin ɗaukar nauyin kasafin kuɗin 2026. Muna dab da faɗa bashi ne ko kuwa abin da ya dace ne wannan da
A bashi kama an kai mu ruwa yanzu. Ruwa ya kai haka na bashi ga 'yan Najeriya.
Ya sha
Kuma ni fatata, dan Allah a ci gaba da cin basuka na dan Allah. Yanzu zai kama duk sati a ci bashi na tiriliyan 40. Dan Allah.
Nisa.
Da duk sati a ci bashin nan. Ai ta ci.
Dalili?
Kuma kada mu ga abin da aka yi da kuɗin nan. Kuma ai abin da aka ga dama da kuɗin nan.
Kuɗin.
Shin sai mi kuma? Dukiya ce za a tara ko? A tara dukiyar. Me za a yi da ita? Kama karya. Me za a yi da ita? A sai gidaje.
Za mu koma baya. In ka ce a tara dukiyar, a tara wa ƙasar dukiya kake nufi ko a tara wa
An ciwo bashi, ba mu ga me aka yi da shi ba. Idan ba wuta, me ya kawo gawayi? Eh?
Sai an kona abu.
Sai an kona. Mun ga an ciwo basussukan nan, an ciwo ɗaya, an ciwo biyu, an ciwo uku, an ciwo biyar, an ciwo bakwai.
Ya sun ce suna aiki da su.
Mu dai ba mu gani ba. Ai alama cewa ana aiki, ana ci gaba ƙasa shine mutum ya samu sauƙin rayuwa. In ka ɗauki talakan Najeriya, mutum miliyan 139 suna cikin halin ƙuncin talauci da yunwa da fatara.
Sun ce gada suka yi.
Don sun gada dai sai su gyara. Inda gaskiya ne. Ai dan kyan gaya kyan ɗaya gaji ubansa ko? To in ya gada sai ya gyara laifin uban da ya kuskuren da uban ya yi. Mutum miliyan 130 suna cikin halin talauci, kuncin rayuwa, fatara, yunwa. Mutum miliyan 200 ba su da tabbas, ba su da garanti a Najeriya. Kuma kullum sai ƙara cin bashin na ake yi. Alhaji, kare cewa ya Da gaskin ana biki a gidansu, ya ga ƙasusuwa ƙasa.
Ana biki. Ya gani a A ƙas.
Ba ƙashi, ba ɓargo, ba fata, ba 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 ba.
Amma kuɗi kuma kullum ƙaruwa suke. Abin ban mamaki ma, ministan kuɗi Edu ya fito ya ce sun tara kuɗin da ba su ƙara buƙatar su ciwo bashi. Bayan sati 3 aka ciwo bashi. Ya ƙara dawowa ya ce yanzu kam Akwai kuɗi saboda sun cire tallafin mai, aka dawo ana ansa bashi.
akwai kuɗi.
So uku yana wannan alam aman yana lashewa. Saboda haka bashin nan, dan Allah a ci gaba da karɓa.
A fahimtar ka na fashin baki da irin wannan nazarin misali, menene babba ga talaka da yake sauraron mu yanzu, menene babban illar irin wa'annan basussukan ne? Me za su yi wa kasan ana ta ciyo su ba ko da ba ana amfani da su ma misali?
To yanzu dai misali, idan ka ce ka ciwo bashi ka inganta ayyukan noma, manoma kuka suke. In ka ce ka ciwo bashi ka inganta aikin kasuwa, harkar kasuwanci, 'yan kasuwa kuka suke. An karya 'yan kasuwa manya, an karya ƙanana. Ɗan kasuwa wanda ke da miliyan 10 kafin zuwan Tinubu, sai an sa a yake da naira 250,000 yanzu. Saboda mi? Inflation ya cinye mashi jari. Manomi cikin kuncin, cikin tashin hankali yake, saboda me? An karya, an shigo da abinci, an karya mai kuɗin abinci a kuɗin abin da ya noma a kasuwa. In ka tambaya ka ce an ɗauko kuɗi ne na bashi don a inganta ilimi, 'yan makaranta ma ce aka sa an shi bashi sannan su nemi ilimi. Makarantu sun lalace. University sai ka samu lecture hall ɗaya da yaro 1000.
1000 ko fiye.
Sai ka samu faculty of medicine ba su da microscope guda 40, amma akwai medical students sun kai 300. I mean, irin wannan ne za a ce maka ga inda kuɗin suke. Mu dai ba, amma dai mun ga kuɗin gaskiya a wajen jirgin shugaban ƙasa da manya-manyan motoci na 'yan majalisa da manya-manyan motoci na ministoci. Mun ga gyare-gyaren da ake na gidajen masu shari'a. In haka ne, mun ga kuɗi, amma meye dangantakar wannan kuɗin da rayuwar talaka? Talakan da bai iya zuwa asibiti sai ya biya magani, bai iya zuwa makaranta sai ya biya kuɗin makaranta. In ɗan shi ya je makarantar gwamnati, ƙasa yake zaune. Bai iya biyan kuɗin jarabawa sai ya sai da wani abu, sai ya sai da abinci ko ya sai da mota ko ya sai da mashin. Talakan da bai iya biyan kuɗin haya, talakan da ba inda zai kuka a share masa hawayensa, talakan da bai da garantin yau balle gobe, kuma wai an ce ana tutiya da dambe don talaka, kuma talaka ya fi kowa yawa.
Wace turba ya kamata mu bi mu magance wannan abu idan masu mulki sun shirya?
A'a, ai ko mai mulki bai shirya ba, talaka ne kaɗai maganin mai mulkin ƙasar nan. Amma matsalar talaka, an talauta shi da naira 5, naira 5,000, naira 500 tana ba shi sha'awa. An talauta sa. Amma da talaka zai haƙura da talauci na aka ba masa, ya amfani da ƙuri'arsa, kar ya biye ma addini, kar ya biye ma yare, kar ya biye ma ɓangaranci, kar ya biye ma soyayya, kar ya biye ma ƙiyayya, ya ɗauki ƙuri'arsa ya tsora ma wanda yana ma kyakkyawan zaton zai wakilce shi, ba zai cuce shi ba, ba zai ci amanarsa ba, ba zai masa sama da faɗi ba. Amma an riga an kai talaka bangon talauci yadda naira 500,000 tana ba talaka sha'awa. Kar ka manta, akwai wani gwamna fa a ƙasar kudu yake cewa mata masu ciki, kowace mace in ta zo ta haihu a asibitin mu za a bata 500. Gwamna ne. 500.
In ta haihu asibitin.
In ta haihu asibitin gwamnati za a bata Sai ga mata suna layin ansa 500 da alƙawari.
Shi gani yake ya taimaka. Naira 500.
Naira 500 wallahi. Gwamna ne a ƙasar kudu. Shi kaɗai ne mafita. Talaka ya gane cewa maƙiyinsa ba zai kai shi mafita ba, mai yaudararsa ba zai kai shi mafita ba. Wanda zai ɗora shi ne wanda ko da bai san sa, amma yana da kyakkyawan alaƙa da mutane, yana da kyakkyawar shaida a wajen mutane, shi ne abin zaɓa. Wanda ba duniya ya sa gaba. An yi sa da yawa. Ka tuna akwai wani Malam Lawal Assalamu alaikum, wanda ya ci na Malumfashi, har yanzu an ba da misalinsa. Motar gwamnati in zai je Katsina, babbar jiha, zai zo da motar gwamnati a Malumfashi tun motor park tasha, ya ce ‘yan Malumfashi sa wanda za su je Katsina ku hawa mota kuce zan je Katsina.
Za mu je Katsina, ku zo mu ba ku
In zai dawo ma ya ɗauko su ya kasu na wurin. Motar shi ta ofis, ana tashi ofis ya ajiye, ya hau keke ya tafi gida har ya gama. Malam assalamu alaikum. Akwai su da yawa suna nan a cikin mutane, a ƙaramar hukuma, a jiha, a tarayya, dukiya ta kuce.
dukiya
Irin wa'annan mutane su ake ba amana. Wanda ya san amana ake ba amana.
Eh,
Amma kun farka, ka farka, mutum uwa ta tsine mai, Uba ya tsine mai, makwata sun tsine mashi, gashi mashayi, gashi kawali, gashi dan duka cika da Wai sai a ga ya zo da shi da mutumin kirki Sai a aje mutumin kirki a bata shi.
Komai. suna tsere.
Wannan shi za a riƙa nuna mutane cewa shi ne mutumin Allah.
To kenan Kenan Allah ya kama mu da laifin mu.
Shi yasa Allah ya kama mu da wannan abu. Shi yasa Allah ya kama mu da laifin wallahi.
A lokacin da mulkin baya da ya wuce na marigayi shugaba Muhammadu Buhari, an fafata da kai sosai. Wasu suna ta tunanin ma cewa ai Buhari ya fito daga jihar da ka fito ne, Katsina, kaza kaza, amma ka zo kana kware mai zani saboda kaza, kana ta adawa da su, haka wasu suka kalli Me ya faru ne Dan an ce ma gwamnatin Katsina kanta ka zo kana ta bincike, ka tona wannan, ka binciko wannan.
Wallahi ba adawa bace ba. Ba wani abin da Abin da yasa Abin da yasa aka ƙarya aka zo mana da ita ta yaudara. Buhari ya zo mana yana kuka, kuka ya riƙa yi. Wanda ne shugaban za su huɗu ya zo yana kuka, muka tsammanin kukan nan da gaske ne. Ya zo ya ce talakawa ban da ko kobo, ku tara man kuɗi. Talaka ya riƙa yaga kati yana ba Buhari ₦5, ₦10, ₦1,000. Ni ɗin na ba shi kuɗi, ba miliyan 1 ba, ba biyu ba, ba biyar ba, ba zan faɗa ba, ba 10 ba, na ba shi. Saboda haka tun da na sa kuɗi a cikin gwamnati, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ban neman matsayi ko na kansila. Ba wani matsayi da zaka bani ya birge ni, babu shi wallahi. Babu wani kuɗi zaka bani su birge ni, babu wani matsayi da zaka bani ya birge ni. Allah ya rufa mana asiri, muka ɗauki kuɗi muka basa. Sai ga shugabanci ya zo, sai muka ga abubuwa bamban. Ni ta ina gane cewa za mu samu matsala da shi, hawan shi sai aka kira wani taro na shan ruwa.
Na shan ruwa.
Ina ciki. Aka ce shugaban ƙasa ya ba A nan Abuja.
A nan Abuja ko a
Shugaban ƙasa ya ba da daman cewa a yayin da ake shan ruwa, in mutum na da magana yayi. Magana ta zo kaina. Na ce mishi, ranka ɗaya, wannan tayin da aka yi na magana, tsakani da Allah muna iya sakin jiki mai magana?
Mai magana.
Kyari ya ce eh, Mahadi, yi magananka. Na ƙara tambaya, ranka ɗaya, ina ƙara neman hanya, a share man hanya in yi magana kai tsaye. Aka ce kai magana kai tsaye. Na ce to ranka ɗaya, ɗaya daga cikin doron da aka hau ka zo mulki shine doron gaskiya da kuma doron yaƙi da cin hanci da rashawa. Da kanshi ya ce eh.
Ya yadda.
Na ce mishi ranka ɗaya, dama na san zan yi wani tambaye, ga list na zo da shi.
List ɗin me?
Na mutane waɗanda suka tara ma kuɗi daga miliyan 5 zuwa sama. Ga list.
Banda na ƙananan ƙananan talakawa da
Na ce mai daga miliyan 5 zuwa sama, duk wanda ya baka, ga list ɗin na samu a The Buhari Organization. Ga su nan kusan wajen mutum 3,200. Na ce kuma cikin list ɗin na samu wasu
Jan biro?
Jabbiro. Na sa musu jabbiro, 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 Jabbiro.
Me yasa?
Duk wanda na samu jabbiro, ranka ya wallahi billahi akwai tarihi a EFCC, ya saci kuɗi na mutane.
Kuma ya baka kuɗi.
Ko na jiha ko na tarayya. Kuma ya baka kuɗi. Ranka ya ka shirya ka fara daga wannan list ɗin a faɗanka?
To ka ce tun daga nan ka fara faɗa da wasu.
Ya kallan, na kalle. Ya harare ni, na harare shi.
Eh, tofa. Daga nan aka sa zare kenan.
Kawai sai fita.
Oh, ya shi shugaban ƙasar.
Eh, kawai sai tashi bar wuri.
Baya san wannan magana ne?
Bai san wannan magana.
Ka fahimta ko me?
Bai san. Bai sai ba da To kai ba ai aka mana cewa shi mai gaskiya ne.
To kai me za kai? Eh, okay.
Kuma cewa zai yaƙi da cin hanci da rashawa. To na kawo mai suna ya cewa da wane da wane da wane da wane ana bincika sa EFCC yanzu. Wasu ma an gama bincike, ya kamata a kai su kotu. Ka shirya ka fara nuna cewa daga kake daga wannan listin?
Tunani kake ka fara yaƙi da cin hanci da rashawa tare da shi ne? A lokacin?
To wannan kuma sani ba. Ya tashi ya bar wurin nan, ba ansa da bai ba da ba kenan. Waɗanda suka je taron nan suna wasu suna da yawa, suna dare wanda aka kira mu tare tun daga nan za a ba da, za a samu.
To kai kana ga kuma kila kafin kai ka zo da naka list din, to me zai faru idan shi kuma kan ka zo da naka, kila kai ma an zo da list an ce ai Malam Mahadi Shehu shi ma yana da kuɗi, yayi kaza, yayi kaza, saboda ai akwai dole maganganun za su tasowa.
Ai dargar da nayi yanzu, billahi allazi la ilaha illa huwa, da na ci kwaban wani ko na ci kwaban wani, da yanzu bayan sauwa. Amma har yanzu ina ƙalubale.
Ɗaya daga cikin abin da na sha jin masu adawa da abin da kake faɗa suna magana a kai shine irin businesses ɗinka, ko ta ina aka shiga a Kaduna, wasu mata suke anya nashi ne, wasu ce ai fronting yake, wasu su ce kaza. Wannan dama ce ina ga da ya kamata in tambaye ka.
Aka ce aka yi qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Ku zo da hujja.
Eh, Kullum in za ku yi magana ta gaskiya, ku zo da burhan, ku zo da hujja, ku zo da evidence.
Shaida. Hujja, shaida.
Ka gane? Ku zo da ita. Duk wanda ya ce wannan business ɗin ba na Mahadi ba ne ba, ya ce ya bincika. Akwai inda ake gano business ɗin wane ne. Ai wani ya gaya man daga Corporate Affairs Commission, inda ake tantance wane ne ke da business kaza, su wane ne, su waye directors. Sau 176 hukumomin tsaro na DSS da police da EFCC suna aikawa cewa suna son a ba su sunayen directors ɗin Dialogue.
suna bincika Dialogue.
Fiye da shekara 20 da ya wuce. Ba a wata 4, 5 sai a rubuta su ake a ga ko an canza wani suna, ko kila wani ɗan siyasa ke da kuɗin da yanzu ya sauka daga siyasa, an saka ɗansa ko an saka matarsa.
aka saka a gaba. Shekara fiye da 20 na taɓa ana maganan akwai wani gwamna da ban san faɗi sunan shi, an ce ai Dialogue ɗin ma nashi ne, Mahadi ya yi sama da faɗi.
Duk ba abin da ba a ce ba. Amma dai ita gaskiya ɗaya ce. Yadda nike wannan dargar, nike wannan abun, in akwai kuɗin wani a hannuna, ya kamata a ce da ina prison.
Ina ga da yanzu kana ruwa kusa da kada. Ruwa kusa da kada.
Amma dai ƙarya ake yi. Kifi na ganin ka mai jar koma. Mahadi na nan Najeriya, ka je ka kamo shi hujja cewa kuɗin da yake da su da kamfanoninsa, after all, na wani ne ko na wasu ne, ba nasa ba.
Musamman in suka tuna in suka tuna ka kai wa Buhari list.
Ina jira Eh, wanda ya tona, wanda ya rufe asiri, Allah ya isa. Wanda ya ɗaga kafa, Allah ya
To kai yanzu ka ba su hujja, su su baka hujja kenan. Kafin mu shiga wani ɓangaren na maganar siyasar ƙasa ɗin nan, bari mu je hutun rabin lokaci mu dawo. A masu sauraro da kallon shirin Pap Hausa, muna tare da Mahadi Shehu, ɗan gwagwarmaya da kuma rashin tsoro wajen bayyana ra'ayinsa da kuma abin da ya dace na da yake kallo a matsayin shugabanci da kuma waɗanda ake shugabanta. Za mu je mu dawo. Kuna da labarin cewa shirin nan na Pap Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at Pap Show Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG, na turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake. Sai ku bi, ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara. A masu kallo da sauraron shirin Pap Hausa, barkanmu da dawowa, inda muke tattaunawa da ɗan gwagwarmaya Mahadi Shehu, wanda kuma muna tattaunawa a baya duk akan abin da ya shafi ƙasar nan da abubuwan da muke ciki, tun daga maganar jin daɗin al'umma, mulkin gwamnati, yaƙi da cin hanci da rashawa, tattalin arziki, jakadanci da sauransu, wanda muka yi magana a baya. Za mu koma cikin shirin. Malam Mahadi, barka da warhaka.
Barka da.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, na ce in mun dawo za mu yi magana akan salon siyasar da take tafe. Kafin mu shiga siyasar 2026 da take tafe, ko da bakwai da ake magana, amma kuma wannan shekara ga ta tana karewa. Bari mu koma, yaya kake gani bisa bayanan da kai mana a baya, ya za ka auna salon mulkin Tinubu, Bola Ahmed Tinubu?
Ai da sauƙi. Ai ɗabi'unsa da takunsa da kamun liddansa tun daga lokacin da zuwa yanzu ya ba da sauƙi wajen fassara irin salon mulkinsa. Amma ni bari in ɗauko ma wata hikaya wadda za ta ce fassarar salon mulkin Tinubu. Menene hikayar? Dabbobi ne guda uku, da kura, da siyaki, da zaki. Suna jin yunwa. Sai zaki ya ce ma kura da siyaki, kun ga a matsayin mu na manya-manyan namun daji, bai kamata a ce mu bari yunwa ta kassara mu ta kashe mu, ƙananan dabbobi irin su ale da angulu su ci abinci su ci nama mu ba, ai mun kaskanta.
An yi wulaƙanta.
Ku tashi mu fada cikin daji mu nemi abinci. Ilai ko suna fadawa daji, sai ga wani katon sa ya ballo daga wani garken wani bafulatani.
Kuma.
Shikenan sai zaki ce shikenan, alhamdulillah, Allah ya addu'a mu, ga nama.
Sa ya taho.
Siyaki, eh, kashe mana ga nama nan. Sai ya ce, ai ranka ya irin yunwan da nake ji, in na tunkari sa ɗin nan, kashe ni sai wallahi.
To fa shi san saboda yana jin yunwa.
Eh, kura, kashe mana ga nama. Ta ce, wallahi na fi siyaki jin zafi, jin yunwa. Sai ce, to kun ga ni ma a matsayin na zaki shugaban ku, ina jin yunwan nan ni ma, amma ba zai yi mu kyala nama ba, bari in yi kasada, bari in ga in Allah ya taimake ni na kashe shi, fine, in ban kashe bai kashe ni, Shikenan.
Ya kashe. Eh, kun samu abinci.
Kun samu abinci. Sai zaki ya koma baya, sai ya bangaji ya bangaji sa.
Ya yi cikin shugabanci. To fa.
Sai sa ya faɗi, ya kama makoshin sa ya farɗe, ya kashe sa, ya kaca kaca da naman sa. Sai ya ce ma kura, kura, tun da kin fi kowa jin yunwa, raba ga nama nan. Sai kura ta raba nama uku daidai wa daida, har tana ɗebowa ta ɗan yi gyara.
Irin adalci.
Eh, daidai. Ashe abin ne ma zaki zafi.
Shi da ya kashe.
Ya ce shi da ya kashe, ita ba ta kashe ba, wai ana raba nama Sai ya ce ma kura, to ɗauki naki.
daidai da shi.
Sai ta sa baki a cikin kashinta, sai ya durmiya ta a ciki, sai ya kashe ta. Sai ya kaca kaca da namanta, sai ya mai da wannan rabin gaba ɗaya, sai ya tara da naman sa da naman kura.
Da naman kura.
Sai ya ce masa siyaki, siyaki, raba.
Raba tsakanin ni da kai kenan.
Eh. Tsaka siyaki sai ya raba big, bigger, biggest. Babba, wanda ya fi babba, wanda ya fi komai girma, guda uku.
Ya fi da kashi uku hada da kura ma kenan.
A kashi uku da ya yi.
Ya fidda.
Sai zaki ya ce mashi, siyaki, na ka raba nama uku. Ya ce eh. Ya ce, me bayani? Ya ce, ranka ya, bayanin shine wannan mafi girma naka ne, shi za ka ci, ka sha ruwa, ka kwanta, in yi gadin ka. Sai ya ce mashi, na biyun fa? Sai ce, mai bi wanda abincinka ne na biyun, idan ka tashi daga bacci, shi za ka ci, ka je ka motso jiki, ka yi kilisa, ka dawo da daddare.
Za ka tashi da
Sai ce ɗayan fa? Ya ce ɗayan abincin daren ka ne. In ka dawo daga kilisa, abinci ya sauka, wannan shine abincin da ka sai ka ci ka kwanta, sai in yi gadin ka. Sai ce mashi, siyaki, Sai na ya ce, ina ka koyi inda ake wannan rabon?
Me hikima?
Sai ce, aran kai, eh, na koyi rabon saboda na gan shi ne rubuce a jikin kura.
Shikenan.
Shi abin da zaki ya so siyaki ya yi shine ya kuskure wajen rabo, kaga ya cinye na kura, ya cinye nashi, ya cinye sa, kuma sai a mashi na shugaba.
Darasi.
Wannan shine kwatankwacin mulkin.
Kwatankwacin.
Eh.
So ya laƙuma komai.
Tinubu.
To amma zaki yayi zalunci kenan.
A to, a zalimi ne ai. Tinubu ya murƙushe kowa, ya danna kowa, ya karya 'yan kasuwa, ya karya komi, ya karya naira, ya karya abinci, babu abin da bai karya ba. Ya mai da mutane cikin ƙangin bashi, ya ɗora mana bashin da babu iya biya, ya ma demokaradiyya fassara irin tasa. So ma yake mai da ƙasar nan ƙasa mai jam'iyya ɗaya.
Kowanne shugaba in ya zo Najeriya, musamman a mulkin dimokuraɗiyya, wannan abubuwan da ka lissafa kusan duka an zarge su da shi. Da wace hujja za mu ɗauki cewa na Tinubu shi ma haka yake?
Wato bambanci na Tinubu na sauran shine ƙabilancin shi ya fito fili.
Menene hujja?
In ka diba akasarin ma'aikata masu riƙe da manyan-manyan makamai masu maiƙo, Yarbawa ne 'yan uwansa. Ba ni na fara faɗa ba, hatta Yarbawa 'yan uwansa sun faɗi haka. In ka diba kuɗaɗen da yake kashewa a ƙasashen Yarbawa, mu wannan ƙasusuwa ne ake ba sauran jihohi.
Na arewa kenan.
Na arewa. In ka ɗauki salon ɗaukar bashin sa, ya sha bamban da sauran mutane. In ka ɗauki salon hukunta masu laifi, wannan ya saci biliyan 1, mai laifi ne. Wannan yana saci biliyan 20 a cikin gwamnati, bai da laifi, an wanke shi. Shi ne bambancin mulkinsa. Kakkamanta yanzu a duniya, waɗanda ke mulkin duniya gaba ɗaya tun daga farkon zamanin duniya har ƙarshe, mutane guda uku, sunansu MAD. MAD na hauka.
MAD, MAD.
MAD.
Me yake nufi?
MAD. Na farko shine monarchy.
Monarchy.
Eh? Na biyu su ne aristocrats. Na uku su ne democrats.
Me bambancin su duka uku?
Bambanci ne ba shi monarchy Su ne shugabannin farko Na sarakuna.
Monarchy. na kamar sarakuna. Emperors ne?
Su emperors ne. Kama karya, yanka, kwaci, firgita, tsoratar, ka ƙwace abin da ba naka ba, ka fisge abin da ba naka ba, ba da ikon yi maka adawa. Wannan su ne 'yan kama karya, monarchy.
Monarchy na sarauta.
Bayan lokaci sai talakawa suka bijire ma monarchs, suka gane cewa ai da ba za su ake ruwa, da ƙarfin talaka ake gina gidan sarkin nan, da ƙarfin talaka ake ɗaukar sarki a wuya, Da ƙarfin sa ake zuwa a yi masu noma.
aka faɗa.
Sai suka bijire. Ana bijirewa, sai aristocrats sai suka shigo. Su kuma 'yan boko ne masu ilimi. Sai suka ce, to shikenan, ku zo mai mulki amma ƙarƙashin doka. Kai talaka ka bi doka, ma mu bi doka. Amma sai suka yi dokan nan wadda za ta yi daidai da bi da muradinsu.
Za ta ba su alfarma.
Za ta ba su alfarma, za ta kan sai a ce maka doka ta ce duk laifin shugaba kada ka kalubalce shi, duk laifin shugaba kada ka zage shi, Duk laifin shugaba kada ka zarge shi, duk laifin shugaba kada ka yi mai rashin ladabi.
Ka zage shi.
Sai suka doka, kaga an hana talaka ko da ya ga abin da ba daidai ba.
Har sirka ta ake da a yi musu addu'a.
Ƙwarai da gaske.
bisa addinai.
In ka ga shugaba daidai ba, ka yi mai addu'a. Kaga an kange talaka, yana gani ana cutar shi, ana yaudararsa, ana masa karfa, ana ha'intarsa, amma doka ta hana. Ta kare menene? Aristocrats. Sai aka bijire ma aristocrats, suka ce, suka sake dawowa wannan aristocrats da su wancan monarchs suka dawo, suka ce to yanzu a zo a yi mulkin mutane saboda mutane, demokradiyya shi ake ce ma mad. Sai aka dawo demokradiyya irin wanda muke ciki yanzu a duniya gaba ɗaya. Sai ka samu mutum ya ce maka aini dan demokradiyya ne. A demokradiyya ba a sata, sai a ga demokradiyya saci dukiyar mutane. A demokradiyya ba a sayan ƙuri'a, sai ɗan demokradiyya ya sayi ƙuri'a. A demokradiyya ba a kwata akwatin zaɓe, sai ɗan demokradiyya ya kwaci akwatin zaɓe ya ruga. A demokradiyya ba a fara ba gida ba a ba dawa ba, shi sai ya fara ba gida ya ba dawa ba.
Sai shi ya ƙoshi.
To shi ne shi yasa duniya ba a ƙara zaman lafiya. Saboda me? Sarakai da masu ilimin Boko sun riga sun sace dukiyar ƙasa, sun ƙwace mulkin ƙasa, sun yi boko, 'ya'yansa sun yi boko, sun sa 'yansu cikin sojoji, 'yan sanda, jami'an tsaro, suna da ɗaurin gidi da mara baya ta ko'ina, sun mamaye ko'ina, kuma sun je sun yi abokai a ƙasashen duniya inda suke kai ajiyar kuɗi, yadda ƙasashen duniyan nan ba za su a tashi hankali ba saboda abokansu suna da kuɗi a inda ake samun musu kuɗi.
Boko. A inda ake raba kuɗi.
Wannan shi
To amma magana da kake, Malam Madu, wasu za su ce to kenan a Najeriya an rasa ƙwarin gwiwa kenan, za a ce losing hope aka kenan gaba ɗaya. To me ina mafita to in haka ne?
Gaskiya sai in maka na Musa Musa, la ilaha illa wa la ilaha illa.
To fa.
An shiga cikin halin kakanika yi, sai dai Allah ya kuɓutar da mu.
Da mu.
Amma yadda aka samu mutanen Najeriya talauci, wallahi ka je ƙauye, wallahi ₦100 tana ba mutane sha'awa.
Sosai.
₦100, bare 500, bare 1000. Ai shi yasa namiji da mace a arewa, kai a Najeriya ma, kwanan nan aka zaɓe a Anambra, gala gala aka riƙa ba da.
Gala je dan cincin nan na leda wanda ake a kudanci.
Wannan ɗan cincin ɗin nan shi aka riƙa ba mutane, mata da maza, gala da ₦500. Ga 'yan siyasa riƙe da kuɗi, ga 'yan talabijin ba a jin kunya da ɗauka. Ana baki gala ko a baka gala, a baka 500, ka je ka jefa ƙuri'a.
Tashin hankali.
Kar ka manta, a jihohin arewa gaba ɗaya kuɗi ake badawa, ko a tamfa ko shinkafa ko ₦100 ko dubu a anshi ƙuri'a. To wanda ya ba da kuɗi aka jefa mai ƙuri'a ba dan ya cancanta ba, shi kan shi ya san ya hau doron mage, kuma ya san wallahi billahi mulkinsa ba zai albarka ba.
Shi kuma wanda ya zaɓe ya san shiga wancan.
Shi wanda ya zaɓa kuma ya san Ya shiga wancan, ya shiga motar alfa mai saurin kashe Hausawa. Shi ya muka kawo kan halin ciki su. Haka muke ciki yanzu. Siyasa ta gurɓace, ta koma ta sai wanda bai da kunya an san bai da kunya, mara mutunci an san bai da mutunci, mara alkawari an san bai da alkawari, mara taimako an san baya taimako. Sai kaɗan ne daga cikinsu suke wani abubuwan. Su talaka ke zaɓa. Saboda me? Saboda ya rinjaye su da kuɗi. Mutumin kirki in bai da kuɗi a ƙasar nan, kuma ba ƙasar nan ba, kowace jiha a Najeriya, sai kana da kuɗi. Yanzu in kana so ka nemi gwamnan jiha, wallahi wallahi biliyan 20 bata ishe ka ba. In kana so ka nemi sanata, biliyan 10 bata ishe ka ba. In kana so ka zama memba, biliyan 5 ba ta isar ka.
Chairman na local government, biliyan 5 ba ta isar ka. Wace irin rayuwa ce wannan?
In baka da shi sai wani ya tsaya maka.
Eh, a haka in wani ya tsaya maka ya baka, shi zai ja akalarka ya juya ka.
Ya juya ka.
Shi yasa ake ta faɗa tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna.
Ko ina.
Tsohon gwamna ya yi amfani da kujerar gwamna da kuɗin gwamnati ya ɗora ɗan anshin shata. Ɗan anshin shata ya hau kujerar gwamna, ya sha idanuwansa toka, ya sa kwaɗo ya yi bakinsa, ya sa goro a cikin baki, bai da a kira shi ba.
Wuyan shi ya yi ƙwari. Ya rufe.
Shi yasa ake ta faɗa da wuya ga an samu zaman lafiya tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna.
To amma wasu sukan kan misali ku masu irin fafutuka da maganan ganin cewa an yi daidai a mulki da wanda ake mulka. Kai kamar kai yanzu za a iya cewa ko ba komai, kamar yadda kace Allah ya rufa ma asiri, za mu iya kiran ka attajiri ne kai, za ka iya takara kila. Amma me yasa ba kwa shigowa ku yi saboda ku kawo wannan canje-canjen? Ai shine kila da sha'awar da talaka zai ce, Mahadi, me yasa ba za ku shigo ba?
Ai ka san kowa da sana'arsa. In ka in ka tambayi likita, aikin likita duba mara lafiya.
Maƙocin mai akuya sai kura. Kowa da abin da dame shi.
In ka dubi direba, aikin direba sana'ar tuka mota. In ka dubi malamin makaranta, sana'ar sama da makaranta. Lauya, aikinsa kare wanda ke da koke. Alƙali, shari'a. Ɗan jarida, watsa labarai da wayar da kan mutane. Ni ma ina da tawa sana'ar. Sana'ata ba siyasa ba ce ba.
Kasuwanci.
Ban sha'awar ta, ni ɗan kasuwa ne. Ban sha'awar siyasa daidai da ƙwarar zarra. Saboda ka magana ma me yasa ban fito ba, a'a.
Ba ta.
Na fito ta wani fannin kuma ina yin abin da ɗan siyasa bai iya yi. Eh, ni
To ku cicciɓa masu ra'ayin siyasa misali da kuɗin ku.
Ni ina da ma'aikata fiye da 1000.
Na saka.
Ina ƙalubalantar ɗan sanata ko gwamna ya ce mana gashi yana da ma'aikata da ya buɗe, kowa ya san tashi ce, ya rubuta sunansa, ya ɗauki ma'aikata, yana biyan su albashi, yana biyan haraji, yana ba da gudunmuwa wajen gina ƙasa.
Ɗan siyasa.
Na so ni a wani fanni na ma fi ɗan siyasa.
To irin taka gudunmuwar kenan.
Ta gudunmuwa kenan. Kowane ɗan adam ai gudunmuwa yake bayarwa. Ita fa yadda ake gina al'umma, akwai salo na gina al'umma. Akwai masu falsafa ta Greek dubban shekaru. Wani ya rubuta lafiya ake ce ma Building a Nation, ya ake gina al'umma.
Al'umma da ƙasa.
Sai ya ce amma kafin ya ce ga yadda ake gina al'umma, bari ya ɗora ta akan DPC. Sai ya ce a cikin kowace ƙasa- Ɗakin.
Ɗakin kenan.
A cikin kowace ƙasa, ko ina a duniya, kowane irin mutane ne, mutane kala uku ne, ce ba kala huɗu. Ya ce na farko akwai wawa.
Eh, wawa.
Wawa. Ya ce kuma akwai mai ƙabilanci. Na uku ya ce akwai ɗan ƙasa.
Ɗan ƙasa.
Eh.
Patriotic kenan ko ɗan ƙasa janar.
Sai ya fassara, ya fassara. Ya ce wawa shi ne wanda kullum tunaninsa ya tsaya a kan kansa.
Ya sani.
Tsarinsa a kansa. Tunaninsa a kansa. Hangen nesansa a kansa. Komi ya tsaya a kansa. Shi a matsayin wawa, in dai zai ci abinci lahiya lau, to kowa ya kwanta da yunwa. In zai samu kuɗi ya sai magani, kowa ya mutu saboda ciwo. Idan 'ya'yan shi za su je makaranta, kowa ma ɗan shi ya tsaya gida bai karatu ba.
Shi dai nashi ya Nashi ya sha.
Shi ne wawa.
A tunaninsa.
Ya ce to a cikin kowace ƙasa akwai group na wawaye.
Ɗaya.
Ce na biyu akwai masu ƙabilanci. Masu ƙabilanci shine wanda su komai ya fara ya ƙare da yarensu. Su a wurinsu in za a samu girgizar ƙasa, in dai labari zai zo cewa bai shafi 'yan yarensu ba, wannan girgizar ƙasa bai dame shi ba.
Kabilansu ba ruwansu. Kawai a yi.
Idan akwai yunwa a ƙasa, in dai 'yan yarensu za su ci abinci, to kowa ya mutu da yunwa.
In dai bata shafi
Idan kowa bai da lafiya a duniya, idan 'yan yarensu suna lafiya, kowa ya je mutu da rashin lafiya. Shi wawa komi nashi, mai ƙabilanci, komi nashi ya fara ya ƙare da menene ƙabilata, me zan ma ƙabilata, Me ƙabilata ke so, me zan in faranta ma ƙabilata zuciya, ya za a ɗauka ƙabilata, ya za a amfani da ƙabilata in dankwafa sauran ƙabilu.
Shi ya dame su.
Wannan shine mai ƙabilanci.
Kabilanci.
Ce a cikin kowace ƙasa akwai masu ɗabi'an nan.
Na biyu kenan.
Shi na uku akwai ɗan ƙasa.
To.
Ɗan ƙasa shine wanda tunaninsa ya za a yi in faranta ma wannan, ya za a yi in ceci wannan, Wani irin taimakon zan ba wannan? Wani ɗauki zan ba wannan? Shi fa ɗan ƙasa shine wanda yana zaune a nan, wani abu ya faru da wani kilomita 1000, sai ya ji kamar shi ya shafa a cikin zuciyarsa, a cikin tunaninsa, a kwakwalansa, a ruhinsa, ya shiga cikin damuwa.
Ya zan gina wancan?
Wannan shi ne ɗan ƙasa. Sai ya ci gaba da cewa to kowace ƙasa akwai wa'annan mutane guda uku. Sai ya ce amma wane ne ke ɗabbaka wawaye? Sai aka ce shugaba mara adalci. Da ka samu shugaba mara adalci, Sai wawa ya ce to tunda wane bai so na, bai ƙaunata, kuɗin mu ya kwashe ya kai jihar su, ya kai yankin su, to ni bari in dawo, duk abin zan yi kawai nawa ne.
To wawa ya samu dama kenan.
In na ga aikin gwamnati, in na ga makarantar gwamnati ta ƙone, ta ƙone.
Ba ruwana.
Asibiti ya lalace, ya lalace. In ma na ga ma'aikacin gwamnati ya yi haɗarin mota, in bata juya ba zan je in juya sama da ƙasa.
Juya Ta gama da shi.
Shine wawa, saboda wa ya kafa shi? Shugaba mara adalci, shugaba azzalimi, shugaba mai son zuciya, shugaba mara tausayi, shugaba mai haɗama, shi ke sa a samu akasar mutane zama wawaye. Ba dan suna wawaye ba, an tilasta su masu su zama wawaye.
Wawaye.
Sannan wa ke ɗabbaka masu ƙabilanci?
Ƙabilanci.
Shugaba mara adalci.
An zo kan shi ma.
Shugaba azalimi, shugaba macuci, shugaba maƙaryaci, shugaba mai ƙwatar ƙuri'an mutane, shugaba mai durmiya hannu ya ɗibi dukiyar mutane ya faranta masu da zuciya. Shi ke sa kowa ya koma ɗan ƙabilarsa. Ni ƙabila ta kawai sun da an nuna mana ƙabilanci, ba a san ƙabila ta, ba a ƙauna ƙabila ta, ana tsangwamar ƙabila ta da mutanenmu, an tsangwami jinsi na, bari in komo kawai nafsi nafsi.
An nuna mana nan. Da mutane Kamar masu ware ƙasar su huta.
Kawai mu ta ƴan ƙasar muke mu, amma ba mu ƙasar mu. Ai abin da ya jawo ka ji ƙabila tana ce a bata jihar ta ko a bata ƙasar ta, wallahi zalunci ne. Amma da akwai adalci, a rarraba dukiyar ƙasa, kowa ya samu bakin gwargwado, a kare rayukan mutane, a kare dukiyarsu, a kare mutuncinsu, a kare 'yancinsu.
Tunda kana maganar adalci.
Ba mai ce maka a bani ƙasata.
Ko bari baka ka dire na uku nan.
A bani ƙasata. To sai na uku shine ɗan ƙasa.
Na kabila na uku.
Wa ke samun ɗan ƙasa?
Shi kuma ake haifar shi?
'Yan ƙasa masu kishin ƙasa, wa'anda gala-gala ba ta sa su yi zaɓe, atamfa ba ta sa su yi zaɓe, Taliya ko shinkafa ko makaroni ko garin kwaki, suna zaɓe ne saboda inganci kawai.
Taliya.
Su ne kaɗai za a fita ɗan ƙasa. A zaɓi mutum ya san inganci ya kawo shi wannan wurin, wallahi. Ya san ba dukiya ba ce ba. Akwai ƙasar da ko fasta baka bugawa, za ka ci zaɓe. Akwai ƙasar da kawai social media ma za ka ce a tara ma kuɗi, a tara ma kuɗi.
Har ma a tattara maka kuɗin. Ko America haka suna yi sosai da ƙasashe.
To mu yanzu nan mun tara wa Buhari kuɗi, mun tura mota alfa ta mutu mu da bala'i. Ka ƙara tara ma wani kuɗi.
Eh, to wato ya buge muku, an buge muku gwiwa kenan.
Wani ya zo ya ce gaskiya gare ni, kun zaɓe shi a matsayin mai gaskiya, ya zo ya kashe siyasa, ya kashe tattalin arzikin ƙasa, ya kawo ƙabilanci, ya kawo abu daban-daban.
Zan ɗan mai da kai baya lokacin da ka ba da list ɗin cewa wayannan da wane da wane na sa musu jan biro, shugaba ya shaƙa ya waje, kai ma ka tashi kai waje. Ba ku ƙara haɗuwa ba, ka ƙara ƙoƙarin ka sake ganin shi ba, ka ce, "Ah, shugaba Buhari kaza ne fa wannan abu."
Ya dai sa an kama ni sau uku. Akwai hirar da ake SMC Kaduna, ina da ita, zan tura maka ita. Ita ce dalilin farkon kama ni, da na ce masu muna autopilot, ba mu da shugaban ƙasa, jirgi ne ake tuƙa ba matuƙi.
Jirgi An sake shi ba
Ana yi ne da following da aka zo aka kama.
To ai zai ce ka an tsokane shi ne.
Na ce yana to kuma autopilot ɗin ne, because lokacin nan da aka yi magana an ƙara kuɗin mai, sai ce shi bai san an ƙara kuɗin mai ba. Kuna nan kana shugaban ƙasa, wai ai ministan mai ne ya ƙara kuɗin mai, sun ce to muna autopilot. In dai shugaban ƙasa bai sa an ƙara kuɗin mai ba, to ana tuka jirgin sama ne ba mutu.
A gwagwarmayar nan sau nawa aka kama ka yanzu?
Sau huɗu.
Wa me ya matsayin su yake yanzu? Kama kama.
Tarihi ya koma tarihi. Ai dama ita gaskiya ɗaya ce, ba a yi mata ado. Kuma idan aka kama ka, ka ɗauka kamar an ma kamu na irin na annabawa. Idan aka je aka killace ka, an baka dama ne kai hasashe, kai tunani, kai tadabburi. In ma kana da hankali, ka samu ilimi, ka yi ibada.
Wasu suna tunanin aka kama ka za a je a azabtar, za a yi wani ne, kai me ya faru?
Ni dai wallahi kamun da 'yan sanda suka yi mani a madadin jihar Katsina shine kamu na cin mutunci wanda har maciji aka sama inda nake, maciji sare ne. Hotunan sana intanet.
Lokacin da aka je kotu aka ce ga ka zo rangaranga da waye, wasu sun ce ai kawai wannan plan ne na lauyoyi suka shirya ma Mahadi.
Wani plan ne wanda ake social media? In na gana ma sai in ɗauke ka Usman Kabara, in sa fuskar ka, in sa ma bandeji, in sa ma komi, Kuma ba taɓa yin haka ba.
Ga AI ma ya fito yanzu.
Amma kamu irin da DSS ne aka mani, kamu ne na mutunci, gaskiya magana. Inda aka aje A'a, inda aka je ni, ɗakin da aka aje ni, wallahi ni gidana ɗan ƙaramin ɗaki nake da shi, ban da gado na, ɗaki ne bai ɗauka gado biyu.
Na DSS ba na 'yan sanda ba.
To ɗakin da aka aje ni a DSS ya fi ɗaki na kyau, ya fi ɗaki na daɗi, ya fi ɗaki na Kuma ba cin mutunci ba ba mutunci ba ko ba cin mutunci.
To me me ka ƙara wa kanka a wurin da ka je?
Kuma abinci, na ce ban cin abinci da babu aminci tsakanin da su. Suka ce tunda babu aminci, komi a kaman daga waje.
Ka ci.
Hatta katifa ce ne, a'a, ban san katifa. Aka ce ga sabuwa, ce ban san sabuwa.
A kamunta.
A kamanta, haka bargo, haka filo, haka komi.
Sun bakka.
Eh, kaga akwai mutunci a ciki. Sannan ina da lokacin da nake ba a ɗauke wuta.
To ku ba an kai ku don ku koyi hankali ba ne cewa kar ku ƙara, to kuma gashi an kai ka cin daɗi.
A'a, to ai ba cin mutunci zai saka koyi hankalin ba. Eh.
Eh, saboda ina wani tambaya ne saboda yan baya masu son su yi gwagwarmaya.
Mutunta kama zai saka koyi hankali. A mutunta ka. Kuma za ka je kai fassara, kamar yanzu ga ina masa fassara. Wa'anda suke masa hangen azzalumai, of course suna zalunta wasu. Eh, ya kamata a san haka.
Dole.
Suna zalunta wasu, suna azabtar da wasu.
Dole.
Amma ni dai ba a zalunce ni ban iya wannan shaidar. Ba azabtar ni ban iya wannan shaidar.
To ko sun ki sun ki maka ne saboda kila ka yi kaurin suna, ka a ce ai dama sun hallaka Mahadi.
To wannan kuma Allahu alam, ke wata rana in ka samu dama ka samu wani tsohon dan DSS wanda ya ritaya wanda zai iya magana.
Allah kamun shi nan.
Sai kai mai tambaya, me yasa idan kun kama wasu kuke azabtar da su, Sai baka ansa.
wasu kuma su sha daɗi? Sai abin nan. Bari mu je maganar haraji.
Na'am.
Dokar harajin da take tafi shekarar nan tana ƙariya ta 2025, kuma za a shiga 2026. Za ta fara aiki a Janairu. Me za ka ce akan dokar haraji? Me ya kamata ma a sani akai ne wai? Yaya kuke kallon abin ku masu gwagwarmaya haka?
Kaga irin wannan harajin na ƙaƙaba mutane haraji?
Ƙaƙabawa ne?
Haka ji. Ƙaƙaba haraji. Safe, rana, yamma, dare, sati, wata, shekara. Wallahi ba yau aka fara ba.
A ƙasar.
Tsohon abu ne a duniya ma.
A duniya, yawwa.
Tsohon abu ne wanda ake amfani da shi don me? A takura talaka, ya zama na hankalin shi ya ɗabbaka gaba ɗaya wajen neman abinci.
Ba hutu.
Idan ka tsatsa talaka, ka talauta shi, ka talauta mai arziki, ka ƙaƙaba masa haraji, ka cire hankulansu gaba ɗaya daga me ake gwamnati, me ake sata, me ake sama da faɗi, me ake karkatarwa.
Don ta kan shi yake.
Yana miya ta kansa. Ya za a yi in ciyar da abincin gidana? Ya za a in biya kuɗin 'ya'yan makaranta na? Ya za a in biya kuɗin hayata? Ya za a samu kuɗin biyan asibiti? Su kuma masu gwamnati suna can suna ɗiba abin da suke ɗiba.
Suna abin nan.
Wannan shine jahara, ka tara musu haraji, su hawa kan doron haraji, su ji daɗi su da iyalinsu.
Kamar Ingila da Amurka ana cewa suna haraji, amma kuma suna amfani da shi.
Amma ana ganin haraji. Ɗan Ingila in ya kukan haraji ya yi rashin adalci, saboda a Ingila, na je Ingila ban san iyaka ba. A Ingila mallakan mota wallahi sai kaga dama. Saboda idan aka yi timetable, in aka yi timetable na bus shekara ɗaya, minti ɗaya ba a samu latti.
Ba a Duk minti 5 ta zo ko duk minti 10 sai ta zo.
Haka jirgin ƙasa shi ma baka buƙatar mota, saboda jirgin shi ma yana da tabbaci.
Shi ma. Musamman kana cikin birni.
Eh, sannan baka lafiya ɗan ƙasa zaka je asibiti. Ƴaƴanka za su je makaranta. Hanya mai kyau.
Free tun daga firamare har su gama sakandare.
Ga ruwan sha, ga kuma sannan ko baka aiki akwai abin da za a baka. Ai haraji yayi. Amma ƙasar da Ƙasar da in kana buƙatar ruwa sai dai kai borehole.
In baka da lafiya akwai tallafi.
Yanzu dai ƙasar Najeriya kishi 95% kowa shi ke neman kan shi ruwa.
Borehole. Nan kamfanin mamu shi muke damuwa da shi.
In kana neman wuta sai dai ka sa sola, magana wuta ba ka iya biya.
Wannan ma ita muke sha.
Hanya sai dai ku karo karo ku yi hanya. In ka ga hanya sai dai ko cikin Abuja ko cikin manyan manyan birane da burge yan boko. Ka gane? Ƴaƴanka in za su je makaranta sai dai ba ta gwamnati ba, amma in ta biya ce sai dai ka je ka biya. Da in su je ta gwamnati ba iya samun ilimi. Ba iya kare maka rayuwarka, sai a je a shiga a kashe ka, a sace matarka, a sace ƴaƴanka, ba wanda zai iya taimakon ka. To kuma a wannan ƙasar ne wanda ba a kare maka rayuwarka, ba a kare maka mutuncinka, ba a kare maka yancinka, ba ka samun ilimi, ƴaƴanka ba samun ilimi, ba ka samun magani, ba ka samun ruwa. Wai irin wannan ƙasa ce kuma ake ƙaƙaba maka haraji kuma a ciwo bashi a madadinka. Akwai shekara 1200 da suka wuce, a wani gari da ake ce ma Coventry a London.
Coventry.
Shine mafi girman gari na biyu a Midlands, banda Birmingham.
Banda Birmingham.
Shine gari mafi girma. Ana yin motoci garin sosai da abubuwa. Shekara 1300 da suka wuce, sai aka wani Lord Leofric sunansa.
Leofric.
Shine shugaban, shine sarkin wannan garin.
Yana da wata mata sunanta Godiva. Ita kuma tana son addini. Ita ta samo wannan cibiyar ta Benedicta.
Oh, Benedicta.
Eh, Benedicta ita ta samo ta a Ingila. Sai ta ga mijinta yau haraji, gobe haraji, jibi haraji, 'yan kasuwa suka kare. Talaka suka cikin halin kakanika yi. Sai ga mutum bai iya biyan haya, ya fito yana kwana a kan titi ga sanyi. Yara ba su iya zuwa makaranta.
Sakamakon wannan Harajin.
Sai ya ga mutane suna zuwa a cikin dustbin suna ɗiba abinci kamar da ake a Najeriya. Sai ya ce ma mijin magiya, dan Allah mai gida, talakawa sun kare, masu gidaje sun gudu sun bar matarsu, matayensu, ‘ya'ya ba su iya zuwa makaranta, babu abinci a gidaje, mutane suna mutuwa akan ɗan ƙaramin ciwo saboda harajin da kake mutane. Matan shi Dan Allah ka ɗaga musu.
Eh, matar shi.
Sai ya ce mata, ke, sai ya ce, in kina son in ɗaga haraji, ina so in kalubalanci ki. Ki yawo a cikin garin Coventry zindir akan doki. In kika zaga garin Coventry zindir, wallahi zan cire haraji gaba ɗaya.
Zai yiwu?
Zai cire. Yana ganin saboda tana da addini ba za su a ga tsaraicinta ba. Ranar sai ta ce to shikenan, sai ta aka mata doki. Sai ta hau doki zindir. Abinda kawai rufe bayanta gashi take da shi dogo.
Dan shi.
Sai aka ga mutanen kuma ce an ce kar wani namiji ya leƙo ko ta windo ne. Matar sarki za ta zaga zindir saboda kwatan ma mutane yancin, saboda haraji ya masa yawa.
Sarki ba Za ta kwata musu yanci.
Aka yi announce, kowa ya rufe gida. Matan nan Godiva ta hau doki fari.
Ta zaga gari.
Ta zaga gari zindir.
Ba wanda ya kalle ta.
Sai da ta zo inda za ta yi ma mata bayani cewa da yau za a samu yanci, so ta cika alkawari, dole ta cika alkawari. Sai aka samu wurin Godiva Square. To a wurin sai aka samu wani Thomas, tela ne. Sai leƙo ya ganta zindir.
Ya leƙo.
Sai ya makance.
Tashi hankali.
Saboda haka ga inda aka yi hoton butun butumi na doki da ita a sama zindir, can gefe shagon tela nan da ya leƙo, shi kuma sai aka samu shi Pipin Thomas.
Pippin Thomas. Okay.
Ya leƙo ya gani.
Eh, na san suna amma ban san tarihin
Eh, ba Thomas Paine ba, ba Thomas Sankara ba, ba Thomas Carlyle ba, ba Thomas Jefferson ba, Pipin Thomas.
Pippin Thomas.
Shi ya leƙa ya gano ta zindir, sai Allah ya makantar da shi saboda ya saba alƙawari, an ce ba wanda zai leƙa. Ta koma.
Kuma ta so take ta ƙwace su.
Ta koma gidan ta ce ga yana yi. Ya ce mata to na cire haraji.
Shi kuma ya cika alƙawari.
Eh, saboda haka
Menene darasin?
An yi sa'a. Yadda waccan matar ke son addinin Christianity, matar Bola Tinubu fasto ce.
Fasto
Tana son addini na Christianity. To ba mun ce mata irin Godiva ba.
Godiva ba.
A'a, ba sai ta fito zindir ba, ta fito da kayanta da komi, in mata ga dama ta sa kayanta na fasto.
Za ta yi.
Amma daɗin abin shine a Najeriya talauci wa mata yawa. Duk macen da za ta ba 10,000, akwai wanda za ta ci 10,000 ta zindir. Saboda haka ita ce jagorancin mata zindir. A ba da 10,000, 20,000, akwai da in ka ba ta 10,000 saboda talauci Za ta zindir.
Wani saƙo za su kai?
Ke ki jagorin su in kin je wajen mijinki Bola Tinubu. Bola, Kabesi, Jagaba, ni ce yayyanka. An naɗa ni yayye ta Asiwaju, mai kare Asiwaju.
Me kenan yayye? Karewa.
Na zo in ga maka cewa mutanen gari, harajin ka ya masu yawa, harajin ka ya talauta su, harajin ka ya karya su, harajin ka ya karya musu kasuwanci, harajin su ya hana ka yin ya hana su yin aure. Mata ba su yi aure saboda harajin ka, maza ba su iyawa. Harajin ka ya sa auratayya ta lalace, zaurori sun yawa. Harajin ka ya sa babu ruwan sha, harajin ka ya sa babu wuta, harajin ka ya sa ba sana'a. Dan Allah dan Annabi, na zo a matsayina na matarka kuma a matsayina na fasto, ga mutane na kawo zindir daga tarihi na samu wannan, ka ɗaga mana haraji. Kila in an yi sa'a, in aka yi mai haka, kila wala Allah Ya fasa.
Ya fasa.
Musulmi da Kirista ba sa tsoron haraji. Littattafanmu sun koya mana haraji ai sadakarwa ce, taimako ne kake badawa daga mai ƙarfi a kai wa mara ƙarfi. Littattafan zakka bi ta ce haraji ne.
Zakka, Haraji.
An ba da wani yanki na dukiyarka cikin shekara ɗaya, Ta taru ka bayar.
Ka bayar.
Tithe da kake badawa shi ma kamar haraji ne. Saboda ka zakka, haraji ba sabon abu ne a wajen Musulmi da Kirista. Amma abin da yake sabo shine ka bada haraji, misali a caje ka zakka, liman da na'ibi da yan kwamiti su cinye, ko kuma ka bada tithe da fasto da jami'an coci su cinye. To wannan kuma ka tara haraji ka ba gwamnati ta ji daɗi. Ka tara haraji, shugaban ƙasa ya sayi katon jirgi da shi.
Sun cinye.
Ka tara haraji, shugaban ƙasa ya sayi jirgin ruwa da shi. Ka tara haraji, shugaban ƙasa ya sayi manya-manyan motocin alfarma, ya ba sarakai, ya ba 'yan siyasa, ya ba 'yan bandar siyasa, ya ba ministoci. Yanzu ma ya saya yana ta bada ko Da harajin mu ne.
To ai yanzu tunda Ai yanzu harajin aka ce daga sabuwar shekara za a yi shi da sauransu. Me yasa ba za ku yi masa kyakkyawan zaton kila aikin zai yi da kuɗin ba?
A to ai doka ya ai wanda an ce wanda a Larabar Juma'a za ta yi kyau, ana gana daga Laraba. Ai ba ya fara shugaban ƙasa ba. Mutumin na fa shekara shi 2 da wani abu yanzu. Mun ga illar cire harajin mai, tallafin mai.
So da wannan kuka ɗauki saiti.
Ci mun ɗauki saiti. Ya karya naira. Wannan abin ɗaya.
Amma za ka mutu dama tana
Ya sa hauhawar farashi suka yi tashin goron zabbi. Ya sa mutane suka cire 'ya'yansu daga makarantu manya-manya suka koma ƙanana-ƙanana. Ya sa hanya haya ta gagari mutane biya. Ya sa abubuwan rayuwa suka zama kunci. Tun shekara 2 da abu yake wani abu. Saboda haka wannan harajin na Bola Tinubu, ko wahayi aka wo masa, mu dai mun bijire masa.
Ya kamata ya bari.
Babu Allah a ciki, ba tausayi a ciki, ba annabi a ciki, ba san ƙasa a ciki, ba rangwame a ciki.
Mu rufe hiran nan da maganar 2027. A 2027 gwamnoni a cikin misali APC suna da gwamnoni wurin, in ka bi wurin guda 26, kusan jihohi 26, ga ƙarfin mulki irin matakin tarayya da jihohi duka akwai da sauran, in ka duba duka yadda suke da mutanensu. Za mu iya cewa 2027 kenan ta riga ta kammala sakamakon ta, muka kalli yadda kila abin da ke tafiya, koko suna iya shan ƙasa?
Da ni da kai da su da ita da dukkansu da Tinubu da ministoci da gwamnoni da masu riƙe da makamin siyasa da 'yan adawa da ɗan kasuwa da ɗan boko da ɗan talaka da wanda ke prison, gaba ɗayanmu babu wanda ke da alkawari na sakan ɗaya tsakanin shi da Allah cewa zai ga shekara ta 2027.
Da Allah. Babu.
Wallahi babu.
Babu wanda yake da wannan tabbacin.
Sannan ƙarfin mulkin da ake takama da shi, ƙarfin nan na Allah ne, izzan nan ta Allah ce, iyawar ta Allah ce. Sai Allah ya ga dama da mulkin naka da kuɗin naka da komi. Ai Jonathan shugaban ƙasa ne, yana kan mulki da sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro da kuɗi a hannunsa, amma ya faɗi zaɓe. Allah da ya ma Jonathan haka, kana tsammanin baya ne ba zai iya ma Tinubu haka ba? Eh, Allah zai iya masa haka. Ga shugabannin ƙasa nan daban-daban wanda Allah ya ƙwace mulki suna ji suna gani. Allah shi ke ƙwacewa ya anshe ya fisge. In ya fisge ya anshe ya ƙwace kuma ya maida hannun maƙiyinka wanda baka so. Wannan shine Allah. Duk waɗanda suke maganan ƙulle-ƙulle, surkulle-surkulle, zakon ƙasa, tanadi game da 2027 zaɓe, wallahi bone ta same ku. Wallahi kuna cin karo ne da Allah. Kuma ina tabbata maka haka Allah sai mun dawo kan teburin nan. Sai haka abin da ta faru kafin shekara ta 2027 wanda Allah zai ba mutane kunya, za a ji kunya.
Faɗa min yadda kake kallon Najeriya nan da shekara 1, 2, 5, 10, 50 masu zuwa, muna da rai ko ba mu da rai.
Idan muna da rai za mu ga abin mamaki, za mu ga wanda yake ba mu tsoro, yake firgita mu, yake tsorata mu, ya dawo da kunkuna a cikin bargo ya zama matsoraci. Wanda muke ji ma tsoro ya dawo yana jin tsoron mu. Wanda ke takama da dukiya wadda ba ta misaltuwa ya zama fakiri talaka yana neman taimako. Wanda ake ganin ba a taɓa zai samu ko kobo ba ya zama attajiri yana taimaka ma waɗanda ke mashi dariya. Wannan shine gaban mu insha Allah. Wannan ita ce sunna ta Allah.
Haka. Muna godiya sosai Malam Mahadi Shehu, Da ka samu damar tattauna da mu a shirin Turanci da shirin Hausa gaba ɗaya cikin Pap Show da Pap Hausa.
Masha Allah, na gode ƙwarai.
Sannan duk lokacin da muka ji cewa akwai abubuwa sun taso da ya kamata mu samu fashin bakin ka, in Allah so za mu miƙo maka katin gayyata.
Ahlan wa sahlan, insha Allah.
Masha Allah. A yayin da shekarar 2025 ke karewa, Najeriya na tsaye a mahaɗar hanyoyi guda biyu, ɗaya ta siyasa, ɗaya ta tattalin arziki, ɗaya ɗabi'un 'yan ƙasa. Muryoyi irin na su Mahadi Shehu suna taimakawa wajen tsara tattaunawa game da ƙasa da al'ummarta da makomarta, sannan kuma da ina za mu nufa daga kuma ina muka fito. Dukkanmu idan muka yi nazari za mu gane cewa mun san gaskiya, sai dai mu take ta. Muna godiya da jimirin kallo da sauraron mu. Kar ku manta ku subscribing, sannan ku tura 'yan uwa da abokan arziki, sannan ku bi shafukanmu na sada zumunta da kallon mu a gidajen talabijin ɗin da suke ƙawayen mu irin su Liberty TV, Muhasa TV da kuma Tozali TV. Sunana Usman Kabara, mu zama lafiya.